A cikin tarin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi zuwa gare mu, Allah muna ƙara godiya gare ka. Allah subhanahu wata'ala a cikin mahkamar tanzil ya faɗi wata aya wadda malamai suka ce tana cikin ayoyin da suka fi gamewa game da sha'anin hukunci. Ayar da har lokacin da mushrikan
Larabawa suna shigan takokinsu, to karanta wannan ayar tana sa su sakankance su yadda cewa lalle Qur'ani ya fito daga ma'abuci hikima da fasaha, shine Allah subhanahu wata'ala. Ba wata baƙuwar aya bace, aya ce wadda galibi limamai suna rufe hudubobinsu da ita a Juma'a a dukkanin masallatai, har masallatan da ba a cika fassara huɗuba ba, wannan aya tana shigowa cikin hudubobinsu. Ita ce faɗarsa subhanahu wata'ala: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wannan aya ita ce mafi gamewar aya game da abin da ya shafi hukunci, wadda subhanahu wata'ala ya yi umarni a cikinta, ya yi hani a cikinta, kuma ya yi umarni da makarimul akhlaq a cikinta, wanda ta kai har su irin su Utba ibn Rabi'a, manya-manyan sanadid na Qurayshawa, sun sakakance game da wannan ayar, har suna faɗin cewa lalle wannan Ƙur'ani na da garɗi, yana da zaƙi, mafitarsa tsarkakakka ce, ko ba magana ce ta ɗan adam ba. Allah ce: inna Allah ya amuru bil adli. Hakika Allah yana umarni da adalci. Menene adalci? Shine aje komi a muhallinsa. Ba wani abu da za a cinci rashin adalci a cikinsa face wannan abun ya lalace, komi kyawunsa. Babu wani abu da za a sa adalci a cikinsa face wannan abun ya kyautatu, komi kaskancin mai yinsa, komi kuma ƙarancin wanda ke yinsa. A cikin komi ana son mutum ya zama mai adalci. A cikin magana ka zama mai adalci. Allah ya ce: wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku magana ku yi adalci, ko da ku wanda kuke magana game da shi makusancin ku ne. Abin da ya shafi zamantakewa ta iyali, Allah subhanahu wataala ya yi umarni da adalci. A abin da ya shafi hulɗayya ta yau da gobe, Allah ya yi umarni da adalci. A abin da ya shafi rayuwa ta yau da gobe, abin da ya shafi kasuwanci, mu'amala daban-daban, duka Allah yana umarni da adalci. Ya sama as-sadiqul amin fi ma sahha anhu yaka cewa: al-muqsiduna inda rabbihim ala manabirin minan nur. Ba su yi adalci a wajen ubangijinsu suna saman wasu mimbarori na haske. Sai ce: allazina ya'diluna fi hukmihim, su ne inda suke adalci a hukuncinsu. Allah ya ba su dama ta shugabanci, suna adalci, ba su kallon wani ya yi mu, wani bai yi mu ba. Lokacin da ake kamfen ɗin siyasa, tallata kanka hakai ga al'umma kasuwanci ne. Wani ya ga hajar kai ya ga ta yi mai ya saye, wani kuma hajar ya ga ba ta yi mai ba, bai saye ba. To lokacin da Allah ya rinjayar da kai, kai nasara, yanzu ba kamfen ka kai ba, shugabanci haka, jagoranci haka. Da haka kowa yana da haƙƙi gare ka, da wanda ya jam'iyyar ka da wanda bai jam'iyyar ka ba, wajibi ne ka yi musu adalci. Ba za ka shinhiɗa kwalta ba ka ce wannan 'yan jam'iyya ta ɗaya za su hawanta, wa'inda ba 'yan jam'iyya ta ba ba za su hau wannan kwalta ba. Hasali abinda ake so ga shugaba na gari shine ya yi ƙoƙarin kyautata ma wanda ya zama bai fahimce shi ba, dan jiya da yau da gobe da jibi ya zama wannan ɗin ya fahimce shi, ya ainihin dawo da fahimtar cewa ashe kuskure ne da ban tare da wani. Amma ba ka ce ka samu dama ba sai ka karya ko babu gaba, sai ka gwada kai ka kai. A ka yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala na damar da Allah ya baka, ka rungumi al'umma ka gaba ɗaya a matsayin abu guda. Wannan shine adalci. Amma bai saba ba lokacin da wanda ya yi ka ya goyi bayan ka, ya yadda da kai, za a yin wani abu na fa'ida ka fa'idantar da shi, wanda wannan kuma ba tauyewa ba ne, bai shiga cikin abin da ya shafi tauyewa ga sauran al'umma ba. Abin da za a yi ma sauran al'umma.
Ya zama kila an jagorantar da shi wajen samar da shi domin a raba mu al'umma, a ba kowa abin da ya cancanta na adalci. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masu yin adalci a cikin hukuncinsu da masu yin adalci a cikin sha'anin iyalinsu ba su karkatawa zuwa ga wani ɓangaren iyalinsu su bar wani ɓangare. Allah a cikin Mahkamut Tanzil a cikin Suratul Nisa'i ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Sai ce wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku yi adalci ba tsakanin mata. Malamai suka ce wannan adalci na daidaitawa a cikin zuciya, ya zama yadda wanci take da matsayi a gare ka, haka wanci take da matsayi a gare ka. Adalci na abin da ya shafi haƙoƙinsu, wannan kuna iya yi. Shi yasa As-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallama sahabbansa suka tabbatar da cewa idan ya so abin rabo a gida ne ko zai raba wani abu, to yana raba wannan abun bisawiya, kowa a bashi nashi haƙƙi. Sai ya ce ya Allah, ga abin da nin mallaka, ga abin da nake iya cikin abin da nin mallaka, kakka kama ni cikin abin da kai kan mallake shi, ni ban mallake shi ba. Shine soyayya ta cikin zuciya. Ba yiwuwa da mai kyautata maka da wadda ba ta kyautata maka ya zama duk matsayinsu guda. Ba yiwuwa da mai cin zarafinka da wadda take tausaya maka ya zama matsayinsu guda. To amma dai Allah subhanahu wata'ala tun da kai suke karkashinka sai ce fala tamilu kullal maili, kar ku karkata ko wace irin karkata, fatadharuha kal mu'allaqa. Ita waccan wadda ba ta da wannan matsayi a cikin zuciyarku sai ku barta kamar wadda an ratayayya. Ita dai ba ma'abuciya rashin aure ba, balantana wani ya zo ya aure ta. Ita kuma ba mai samun kulawar miji ba, balantana ta mori abin da ya shafi aure. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masu adalci a cikin sha'anin iyalansu. Yana daga cikin alamar da za a gani a ranar alkiyama shine duk wanda ya mallaki mata guda biyu ko fiye, kamar da As-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallama ya ambata, sai zama bai adalci a tsakaninsu ba, zai taho da tsagin jikinsa saqit ya shanye. Idan ka ga mai alamun ciwon paralyze a ranar alkiyama shine wanda bai adalci tsakanin iyalinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma wallu, da duk abin da mutane suka jibinta, duk wani shugabanci da aka baka ya zama kayi adalci. Shine ma'anar inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umurni da adalci. Na ambata mana ya zama har a cikin magana ka zama kayi adalci tsakaninka da mutane, ya zama kayi adalci wajen magana, ba dan mutum kuna da matsala da shi ba ya zama ba za ka iya faɗin gaskiya ba, ko ba za ka iya tabbatar da gaskiyar da ta fito daga gare shi ba. Abin da ya shafi shaida da abin da ya shafi magana, Allah a cikin Suratul Nisa'i da Suratul Ma'ida da farkon aya a Suratul Ma'ida din, Allah subhanahu wata'ala a Suratul Nisa'i ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Yace ya ku wanda kuka yi imani, ku zama tsayayyu game da ba da shaida, wajen ba da shaida da gaskiya, wannan kuma ku yi shi saboda Allah. Sai ce walau ala anfusikum, ko akan kanku ne, aw walidaini wal aqrabin, ko kuma uwaye ne guda biyu da makusantanku na zumunta. Sai Allah ce in yakunu ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Idan talakawa ne ko mawadata, Allah shi yafi cancanta game da sha'aninsu. In talakawa ne, kana gudun cewa mahaifinka ne ko mahaifiyarka ne ko makusanci ne gare ka, ko kai karan kanka ne, ka ba da shaida, ya zama wannan shaida ta shahe ka har ta yi illa gare ka, to Allah dai shi ya fi cancanta a yi saboda shi, kuma shi ne ke jibintar lamarin bayansa. Idan wani ne wanda taimaka maka ya kai, kila uwaye ne, kila makusanta ne, kila wani makamancin haka nan, to duk abin da ya baka ka sani Allah subhanahu wata'ala yana iya baka fiye da wannan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ku karkata ko ku jinkirti ko ku ainihin juye, wala tulu wala tu'ridu, kar ku juya kar ku karkaci. A Suratul Ma'ida sai ce kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, ku zama masu tsayuwa saboda Allah, ku yi saboda Allah, kuna ba da shaida ta gaskiya. Sai ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada rigimar da ke tsakaninku da wane da wane ya zama ba za ku yi yasa ba za ku yi adalci ba.
Idilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, wannan shine kusa ga jin tsoron Allah subhanahu wataala. A farkon ma'idan nan, kamin zuwa can, da aka ɗauko hukunci hukuncin da ake ƙoƙarin yin bayani na cika alƙawalin aufu bil uqud da aka ɗauko a Nisa'i, sai ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Yace kada rigimar waɗanda suka hana ku shiga masallaci mai alfarma, annabi ya kwaso ku, ku zo ku yi umra, suka tare ku a Hudaybiya, aka yi ta kai da komo har sai da aka aiko Sahalu ibn Amr ko Suhailu ibn Amr. Suhailu ibn Amr ya to, aka yi yarjejeniyar da musulmai suka ganin cewa hakika an tauye su. To yanzu kun samu dama, kar ya zama wannan dalilin ya sa ku ƙin adalci gare su. Sai Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi tarayya, haɗaka wajen aikata aikin ɗa'a da jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, wanda dama dalili da zai sa wane ya haɗu da shi da wane har a ce sun kafa ƙungiya, har a ce suna cikin wata ƙungiya, shine don taimakekeniya wajen aikata aikin alhairi. Misali, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ita ce addinin ba. Inna dina inda Allahil Islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Amma ita manhaji ce, wata hanya ce wadda wani mai fahimta kaza da wani mai fahimta kaza suka ga cewa za su iya haɗuwa ƙarƙashin waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ya zama akwai wata jama'a, wata ƙungiya wadda suke kira zuwa ga alkhairi, suna umarni da alkhairi, suna hani da abin ƙi, wanda shine miza ta wannan al'umma, shine abin da Allah ya darajanta wannan al'umma fiye da al'ummomin da suka gabata, ahlul kitabain. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi tarayya wajen aikata alkhairi da kuma jin tsoron Allah. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, ka ku yi tarayya wajen saba ma Allah subhanahu wataala da ƙetare iyaka. Duk wani abu da an na saɓon Allah, duk wani abu da akwai wuce gona da iri, to kar ka ba da gudunmawa a cikin aikata shi. Yanzu da yawa a cikin al'ummarmu akwai abin da yana damun mu a cikin anguwanninmu, amma kowa sai ya ce gudun ya kai yayi laifi. Misali, sai a taho anguwa, saboda Allah ya ni'imta wani da haihuwa ko ya ni'imta wani da aure, wai har kwidu da aka yi, sai kaga an tare hanya ana taimaka mutane kiɗi-kiɗi da sunan diji. Kuma duk cikin anguwa a rasa samun ulul baqiya yanhauna anil fasadi fil ard, wa'anda za su iya hana fasadi a doron ƙasa. Na farko, masu yin wannan abun suna takara Allah subhanahu wata'ala, a haɗa mata da maza a yi abubuwan da suna iya ma kawo illa a zamantakewa ta al'umma a cikin shiya. Bincike ya tabbatar da ba a taɓa taruwa a wata shiya ba aka yi wa'annan kiɗe-kiɗen face wa'in mutanen shiyan nan sun koka da daddare na ɓarayi da za su kama shiga gidajensu. Kenan abin yana jan ɓarayi. Wani sai ya ce, to ai akwai hukumar Hizba, me yasa hukumar Hizba ba ta ɗauki mataki ba? Hukumar Hizba tana da ƙa'idodi, tana da tsari, akwai inda aka sa mata iyaka. Abinda a ƙa'idar hukumar Hizba, jama'a ku jiya a yau, shine hukumar Hizba ba ta zuwa kowane wace anguwa ta dakatar da wani abu a tsarin da doka ya kusan ƙasar da muke akwai dokoki. Ba ta zuwa kowace anguwa ta tsaye da wani abu sai in an samu wani daga cikin anguwar ya kawo ƙorafi. Dokan Najeriya wadda ta ba da dama 'yancin ɗan adam, 'yancin kana karewa da da ka taɓa nau'inci. Daka wanda ya ji cewa ana yin wani abu wanda zai saba ma shari'a, ya ce ofishin hukumar Hizba ya kai rahoto, su kuma za su ɗauki matakin da ya dace. Amma matuƙar babu wanda ya kawo rahoto, babu dalilin yi, to kaka ce ai suna da ido, ya kamata a ce su sa ido. A kai ma a matsayinka na al'umma, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na shugaba a gidanka, a matsayinka na makwabtanka, naka abin da bai dace ba, kana da rawar da ya kamata ka taka. Idan a cikin kowace al'umma akwai ulu baqiya, to al'umma mu za ta gyaru. Shi yasa mun sha faɗi, babu wata hukuma, babu wata gwamnati da za ta iya tsaye mu da shari'ar musulunci a tsarin da muke ciki a Najeriyance. Amma mu na iya tsaye da shari'ar musulunci a tsakaninmu. Gidana in yi shari'a, kai ka yi shari'a a gidanka, shi ya shari'a a gida ne, ya zama dukkanin bidi'o'in da aka yi mun ƙaurace musu. Dukkanin abin da zai kawo muna matsala A cikin zamantakewar mu mun ƙaurace mata, sai shari'a ta tabbata. Yanzu da daɗewa ni ina da kwafi ɗin dokar an bani, akwai mutane da adda ita wanda suke da alaƙar mallakar dokar. Ita ce dokar majalisar dokoki ta jihar Sokoto game da abin da ya shafi auratayya, game da abin da ya shafi duk wasu bukukuwa. An sa doka har an sa tsarin miza a ci na tara. To amma gwamnatin siyasa, gwamnatin da ka cewa gwamnatin al'umma ce, ana da alaƙa da kaza da kaza da kaza da sauransu, su al'umma ya kamata a ce sun yi kansu gata. Yanzu yana daga cikin rashin adalci yadda tsadar aure ta yi yawa a cikin al'ummanmu. Matashi nawa ka sun yayi aure, amma saboda bidi'o'in da aka sawo a cikin aure, ita batun maganar sadaki. Shi sadaki, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran, Allah ce fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa isman mubina fa kayfa ta'khuzunahu wa qad abda ba'dukum ala ba'din wa akhadna minkum misaqan galiza. Wanda Sayyidina Umar yayi huɗu ba ya so ya takaita sadaki. Bayan ya sauko, wata mata ta ce, kai Umar, ji tsoron Allah, ya zai Allah ya halatta muna sadaki mai yawa, sannan kai kuma ka ce ba za a ba mu ba? Ce ya ke boyar Allah, ina Allah ya halatta muku? Sai ta ja wannan aya. Umar ya sake dawa ya ce mace ta yi daidai, Umar ya yi kuskure. Shi sadaki mutane ya kamata su tsaya su auna ma kansu menene ya kamata ya zama sadaki. Garin Sakkwato ba a bugewa a ce sadaki kaza ne, dole sai an yi rubu'u dinar kaza. Matan ba darajar su guda ba. Ba yiwa ga mahaddaciyar Alkur'ani mai tarbiyya, ya asali, ya gidan mutunci, ya daraja, ka haɗa ta da wata yar talla ka ce sadakin su guda. Ba yiwuwa. Da haka sadaki ana kallo ne gwargwadon darajar mace, gwargwadon abin da za a bata na sadaki, ko da ko walau hataman min hadid, ko da bakin zobe na ƙarfi, ko da bi ma aka min alquran ne, ko da duk abin da ya inganta a yi sadaki da shi. To amma mu sani ba magana ƙarancin sadaki ko yawancin sadaki ba, bidi'o'in da ake sawa a cikin aure. Shi yasa malamai ka cewa duk ƙarfinka, duk dukiyarka, i haƙuri in za ka yin aure, ka yi gwargwadon abin da al'umma shi suka saba yi. Idan mata ta tafi gidanka, in ka iya ka bata Sakkwato. Dalilin wasu abubuwa da aka yi wajen auratayya, sai wata ta ga to ai da matsayi na hiwanci, ga daraja na hiwanci, me yasa aka kawo mata kaza, me yasa aka yi mata kaza, me yasa ni ba za a yi min ba? Sai ga da yawa mata waɗanda suka cancanci su yi aure ba su samu aure ba. Sai ga da yawa waɗanda ya kamata a ce suna gidan mazajensu, saboda bidiyoyin da muka sa, uwaye sun tsananta, dangi sun tsananta, an samu matsaloli iri-iri waɗanda za su hana aure. Kun ce ɗiyanku sai an yi musu kaza, sai an yi musu kaza, ba a samu wannan ba. Ita kuma tana so na yi, shi yana son ta, sai a tafi da abin da bai kai ya komo ba, sai a yi zina da ɗiyarku. Ba alhairi kuka yi ma ɗiyan nan naku ba. Jama'a, malamai suna ta faɗakarsuwa, faɗakarsuwan malamai ɗaya ba ta isa, sai an haɗa da har abin da ku al'umma za ku iya yi. Mu fahimci cewa ba bukukuwan da aka yi ba, shagalin da aka yi ba, dukiyar da aka kashewa kamin aure ba, menene zai faruwa bayan aure? Rayuwar yau da gobe ta aure, abin da zai ayi shine ya kamata a kula da shi, ba abin da aka kashe ba kamin aure. Menene amfanin an yi kowane irin shagali, an yi kowace irin shegantaka, an takaro Allah, an kashe kowace irin dukiya wajen auren, duk waɗanda suka zo an yi musu alhairi, an raba musu motoci, ko shiga hulɗin an bashi mota. Akwai aurarakin da aka yi haka. Akwai aurarakin da duk wanda ya shiga a bashi wayar da ta kai naira miliyan 7 zuwa sama. Bayan sati 2 a koro muku ɗiyar ku gida. Menene amfanin shagalin da aka yi? Da haka adalci shine aji komi a muhallinsa. Mu sauƙaƙa wa'annan abubuwa. Matsalolin nan dai ɗiyanku ne, matsalolin nan da ɗiya mazan da ɗiya matan dun naku ne. Ku gyara matsaloli abin da ya shafi lehe, ku gyara matsaloli na abin da ya shafi abubuwan da aka kashewa wajen lokacin aure, ku sauƙaƙa. As-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallama ya ce macin da tafi albarka, auren da ya fi albarka shine wanda ya fi sauƙin shagali lokacin da aka yi ɗawainiya ce ta wajen ƙulla shi. Wallahi bai yiwuwa ka sha bala'i wajen neman aure, uwayen su ma su sha bala'i, sannan ka dawo ka ga darajar matar. Da yawa yanzu rayuwarmu ta zama kawai ta ƙarya. Shi dai ya ce ya kashe kai ne da bashi na banki da na mutane Da kuɗaɗe daban-daban, saboda bai fahimci menene manufar aure ba a matsayin ibada. Ya zo ya yi aure, shi kuma yana tunanin za a kashe mai duniya. Na wasu uwayen ma sai su kashe duniyar, a to a cika ɗakuna, a cika gida, sai kaga sati guda da aure ta hita, sai a ce wai barayi sun shiga gidan an sace kayan. Kai, uwayen suka zo suka kwashi kayansu. Wasu kayan dawowa aka yi saboda aro su aka yi, wasu hayar su aka ɗauko. Wani lokaci sai a yi rashin sa'a, gwaggon tana hitowa da zanin gado yana gani, ina za kina? Ai mai suwa za yi inda an kaso an so. Daga nan aure ya fara samun matsala. Menene amfani ƙaryar da aka yi kamin aure? Da haka inna Allah ya amuru bil adl, Allah yana umarni da adalci cikin komi. Mu yi adalci, mu aji ƙwarya a gurbinta, mu yi komi yadda ya dace. Sai Allah ce wal ihsan, da kyautatawa a cikin komi. Allah subhanahu wataala yana son kyautatawa. Ya ishe mu misali, as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah kataba al-ihsanu ala kulli shay. Allah ya farlanta kyautata a cikin komai. Sai ce wa idza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku kisa ku kyautata kisan. Kisa fa, wani ya cancanci a yi mai hukunci, to kar a ce sai an azabtar da shi azabtar wadda har sai ya gwammace mutuwa da rayuwa. A'a, a gudanar da shi ta yadda zai samun sauƙin wannan kisan, in dai ba ɗan garkuwa da mutane ba ne, in dai ba mai huruji ne ga hukuma ba. Dan innal ladhina yuharibuna Allah wa rasula, wayanda suke yaƙar Allah da manzonsa, wa yas'auna fil ardi fasad, suke watsa fasadi a doron ƙasa, to hukuncin su Allah subhanahu wataala ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Ko dai a kashe su in an samu dama kamin tuban su, ko kuma a tsire su, ko a cire hannuwansu da kafafuwansu akan saɓani, ko kuma a kore su daga ƙasa. Ba maganar sulhu akai ba. A in ya tuba min qabla an taqdira alai, kamin ka samu iko gare shi, kamin hukuma ta sami iko gare shi, to Allah shi ma mai gafara ne mai rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a kisa a kyautata kisan. Ya ce in za a yanka har yakka zaka da ka sau yadda dabba da za ka yankewa, ya ce fa hasinu zibha, ku kyautata yankan. Malamai suka ce yana daga cikin kyautatawa kakka taro kaji yadda ake wajen yan yankan kaji, duk ga suna a tara wuri guda ana bil bil, wasu ma ba a yi bismillah ba, balantana a yi Allahu akbar. Allah ya an san muna inda ba musu sai muka ci ba wasu. Sannan kar ka jawo dabba lokacin da zaka yanke ta ya zama ka azabtar da ita. To jama'a, in har dabba an ce mata haka, in har dabba an ce a kyautata mata, ina ga iyalin da mutum ya mallaka? Yasa Qur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da su cikin kyautatawa. Wa in karihtumuhunna, in kun kyamace su, fa asa an takrahu shay'an, daidai da ku ki wani abu, fa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, ya zama Allah ya sa alkhairi a cikin sa mai yawa. Da haka Allah ya rubuta ihsani, ya farlanta ihsani kamar da ya kyautata a cikin abin da ya shafi adalci. Sai ce wa ita idhil qurba, da kyautata wa makusanta. Abinda a ka'idar shari'a ita ce fabda bi man ta'ul, ka fara da wanda yake da kusanci da kai, yake da haƙƙi da kai. Wani fa iccen giginya ne, ya riƙa katon mukamin da duk ƙasar nan babu wanda ya iya riƙa shi, amma sai rigima ta taso, sannan yan garin su ma za su sanin ɗan garin su na dan bai amfani kowa ba, la addinin sa, la al'ummar sa, la ɗalibai da karatu, la kowa, dangin nasa ma bai amfana suwa ba. In ka samu dama, taimaki mutane. Da ɓarawon da ya sace ya kai Ingila, da ɓarawon da ya sace ya bari Sokoto, to duk ɓarayi ne, amma dai ɓarawon da ya bari Sokoto ya ɗan ya dama dama, dan Sokoto za su ɗan amfana, ko ba haka ba? Wancan shi kuma mugunta sai dai ya tura, shi ma ba zai amfana da ita ba. Da ka kyautata wa makusanta, wannan abu ne da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi. Wani sai ya ce yan uwa ne ɗaya ka taimaka, a bari ya gama taimakon yan uwa ne, in ya samu dama zai taimake ka. Kuskure ne ka samu dama kila a gwamnatin tarayya ko a ta jiha, ka zama iccen gigin ya koma can gehe wasu haka taimako, kamar yadda mutanenmu suka saba yi. Kaga mutum da dama wanda yana iya samun ma 'yan ƙaramin hukumar su wurin karatu, yana iya samun musu aiki, amma bai yi.
Sai ka tafi ofishinsa ka isku su Ingozi da su Ciyo ma da su Amaka, da za ka tambaye shi mista, sai ya ce wai sun hiɗa a kuma wallahi ƙarya ya kai, maciyaci, zina ya kai da su, ƙarya ya kai. Ai har dukawa suka yi suna girmama shi, ai darajanta shi suka yi, wala ƙarya ya kai galibinsu. Ka taimaki yan uwanka malam, kyautata ma yan uwanka, taimaka ma na kusa gare ka, shine wa ita izil qurba, kyautata ma makusanta, a ji sanyinka. Na faɗa wani karatu a Sultan Sa'ad Locus, da yake yan boko na da yawa, mu yi muharrara kamin azumi. Nace yana daga cikin kuskuren da aka samu, sai ga mutum ya samu damar da yana iya samun ma 'yan shiyar su aiki, yana iya samun ma mutane dama, yana iya gyara bohol ɗin shiyar su, yana iya kaza, yana iya kaza, amma bai yi. Sai damar ta kuce, sai ga ya dawo cikin kwamitin taimakon shiya, da shi za a zanka shara, da shi za a zanka mitin ɗin shiya don samun kuɗi a nemi taimako a gyara masallaci. Miya amfaninka? Sadda hake da dama aka buƙatar damar ka, ba sadda ka yi ritaya ba ka dawo ana rigima da kai cikin kwamitin masallaci. Allah ce wa yanha anil fahsha'i wal munkar. Allah yana hani game da dukkanin alfasha, kowane nau'in alfasha da kuma abinki. Allah subhanahu wataala bai yarda da abin da ya zama alfasha ba, kuma bai yarda da abin da an munkari ba. Baya son duk da magana ta munkari sai ga wanda aka zalunta, kuma zaluncin ya kai inda ya kai. To shi dan bayanin abin da aka yi mishi na keta, ya halatta ya bayani dan wanda zai mai hukunci ko wanda zai kwato mai haƙƙinsa ko wani abu makamancin haka nan. Alfasha, duk wani abu wanda zai ɓata al'umma alfasha ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala bai sun watsa alfasha. Yanzu damar nan da muka samu ta wayar salula, social media, misalul ittisal, sai ga wani abu ma mutum bai san shi ba, amma wani zai watsa shi. Wani abu za a yi na illa wanda illa ne ga addinin musulunci, illa ne ga al'ummanmu, illa ne, cutarsuwa ne gare mu, wanda ya shi iya lokon da ya yi shi can sun gani. Sai a ga wani wanda shi kuma muke da alaka da shi ya ɗauko wannan abun ya taho da shi yana watsa mana ga abin da wane ya yi. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, wa'inda suke son alfasha ta watsu a cikin masu imani, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗi fi duniya wal akhirah, a duniya da alkiyama. Allah ka tsare mu. Imam Shafi, Muhammad bin Idris Shafi'i rahimahullah, wani ya taho isko shi ya ce mishi, jiya fa da muka zauna wuri kaza wani ya yi taɓacin ka, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza. Imam Shafi ya ce wannan bai ɓace ni ba, wani da kace ya ɓace ni bai ɓace ni ba. Ya ce kai ka ɓata. Ya ce ya je wasu miyaku ne kibau, sai Allah ya kare su daga isuwa gare ni, sai kai ka da iso su zuwa gare ni. Da yawa mutane mun ɓata kanmu da yawan gulma, annamimanci, ɓatawa tsakani. Al'ummar mu ta zama wata al'umma wadda adda jarabawa. Al'ummar mu ta zama wata al'umma wadda cikin yanayinmu maƙiyanmu ka shigowa su yaƙe mu. Wane bai son wane, wane bai buƙatar wane, wane bai buƙatar haɗuwa da wane, wane bai son ci gaban wane. Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan yaku bayan Allah. Inda wannan rayuwa mai ƙaranci, sittuna au saba'una, ina ji kab masallacin nan, farfajiyar masallacin nan, na zaune da na waje, idan shugaba Alhaji Awal Suleiman Romo ya ce a kawo mai ɗan shekara 200, ba a iya kawo shi kab masallacin nan. To ga shekara 200 mene ne malam? Abinda za a huskanta yana da yawa. Da radda an kayi ne, akwai wanda yana can ya kwanta a cikin kabari ya mutu, har yanzu bai canza kwanciya ba. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Bayan su akwai barzahu zuwa ranar da za a tayar da alƙiyama. Da haka Allah ta'ala ya ce wa yanha anil fahsha'i wal munkar. Allah yana hani ga alfasha da munkari, wal bagyu da ƙeta. Ƙeta, al'umma mu ta zama al'umma, karka ambace ta da al'umma maƙetaciya, amma dai akwai matsala.
Wani abu in an ka yi shi da kallon shi ka san ƙetaci. Misa in jiwa ta ƙetare ni, duk wanda za ta haɗa mata haɗa mu. To Allah ya hana ƙeta, ya ku bayan Allah. Allah yana son mu'allafa tsakanin bayi. Allah yana son bayi su zama masu taimakon juna. Allah baya buƙatar mu zama maƙetata wa juna, muna cutar juna, muna ha'intar juna. Yanzu ƙarƙashin wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya muna a wannan ƙasar, wallahi mutum ba bobawa ba ne, kowane iri na, wallahi bai iya rayuwa ya mulki ƙasar nan ba tare da 'yan arewa ba. Komi bobanci ne, komi girma ne, komi matsayi ne. To amma illolin sai ka diba ha gani, 'yan arewar wani ci gaba suke kawo ma arewarsu? Babu wani shugabanci da aka taɓa yi ƙasar nan waɗanda ba 'yan arewa ka yi ne ba, ko da jagoran ba ɗan arewa ba ne, to waɗanda an lallaƙi tare da shi 'yan arewa na. Wani ci gaba muka samu? A to araba muna shinkafa shine ci gaba? A to araba muna atihine shine ci gaba? Ci gaba? Jiya ne kallo, Allah ya gafarta mu Muhammadu Buhari, ya an sha abi ne. Jiya ne kallo wani abu, tsawon mulki ne, aiki uku yayi Daura. Ya fara jami'a ta transportation, bai kammala ta ba. Ya fara hilin jirgi, an shata, an zagaya, ba yi komi ba. Sai wani aiki guda ma wanda bai kai komo ba cikin shekara 8. In ka dawo ɓangaren, ga titin Abuja zuwa Kano, aka yi ta wahalshe mu aka kasa yi. Ayyukan da ya kamata a ce mun samu dama an yi muna, aka kasa yi. Yanzu wannan da ya samu dama cikin shekara 2, samu kuɗin mota ko shiga jirgi ka tafi Lagos ka gani, kaga irin ci gaban da suka kawo mutanensu, kaga irin ci gaban da suka kawo ma al'ummarsu, kaga irin nasarar da suka samu. Kawai mu namu abin da aka iya, a to a yi rabon shinkafa, a yi rawa, a kunna waƙar mawaƙi, a yi dariya, an meshe mu 'yan bita zaizai kawai. Wallahi mu shiga taitaye mu. Titunan mu sun zama ba su biyuwa, makarantun mu sun zama rosashi. Da yawa akwai garuruwan da a cikin garin nan wa'anda ɗiyansu ba su zuwa makarantar boko, ba su zuwa ta islamiyya. Wuraren gine-ginen gwamnati na makarantun ne sun zama ko dai wurin zub da shara, ko kwanukan sun buɗe, ko kuma 'yan garkuwa da mutane sun samu wuraren zama. Wace irin hoɓɓasa aka yi mana mu a arewa? Ko shi kenan mu muka yi yawa, amma yawan namu bai da amfani? Ku kalli ni'imar da Allah ya yi muna a 2023. 'Yan takara a gare mu kusan guda uku ko duk musulmai. Wayannan 'yan takara musulmai, tsakaninsu da mu muka raba ƙuri'a arewa, kowa ɗibi abin da ya ɗiba. Arnan ƙasar nan suka hidda wani ɗan takara, suka ce yanzu sai sun ga bayan musulunci da musulmai, suka ce crusade za su yi. Arna yan uwa ne sun ka haɗu sun ka zaɓe shi da wasu musulmai da sun ka bi su. Mu kuma mun ka raba ƙuri'unmu. Ɗaya daga cikin yan uwan namu ya ɗauko ɗan uwanmu guda ya haɗa, sun ka ce duk musulmai ne. Eh, da yawa mun bi wannan hanya saboda an ce muna Muslim Muslim, wala tamutunna illa wa antum muslimun. In ka kira mu da musulunci, mu za mu sallama, amma dai za mu barka da mai addinin. Yana da intiƙami. Falamma asafuna intaqamna minhum, haka ya faɗa. Amma tare da haka, cikin an raba ƙuri'un, kadiba musulmai da suka yi rinjaye, ɗayan ya samu, ɗayan ma gabi ya samu, ɗayan shi ma ya ɗiba ya samu. Wannan ya gwadi baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi muna. Yaushe ne shugabannin da Allah ya bamu hankalinsu zai tsayawa su gano al'ummarsu suna da muhimmanci a gare su? Yaushe ne shugabannin da Allah ya bamu za su aje hankalinsu su gano mutanensu an mutanensu, ba wasu ba? Mun san yanki a ƙasar nan wanda ko takara ba ka yi, sai ka gwada abin da ka yi ma al'umma. Mun san mutanen da a haka, wa'anda in kasuwanci haka, in aikin gwamnati ka kai, in wata dama ka samu, ba za ka toka ce musu kana takarar wani abu ba, sai ka faɗi sadda ka samu damar ka zami ka yi. Namu mutane ya suke? Wai kamin su fara rabon shinkafa ba mu ci abinci, kamin su zo suna tara musu ne muna walakanci da kaskanci, ba mu cin abinci. Me yasa za mu koma yadda sufula? Me yasa da yawan mu da wayewan mu da ilimin mu da fahimtar mu da addinin da Allah subhanahu wataala ya bamu, amma za mu bari a kaskantar da mu a cikin wannan ƙasa? Wallahi sai mun tashi tsaye.
Sai mun tashi tsaye, sai mun cire mu kanmu wannan baka haukar ta jam'iyya, ni jam'iyya kaza ni kai, da aka duk wanda aka tsaye suwa, in samna na, in takwali na, in wawa na, in bai son mu shi muka yi, yan jam'iyya kaza ko mu kirki ne, ko limamin juma'a na bai da kirki. Mu haɗa kai ya ku bayan Allah, mu ceci wannan al'umma tamu da ƙoƙarin rocewa. Da ƙasar nan direbobi ba su taka mota in suka yi lodi sai da daddare. Yanzu wace hanya ce ake iya bi da daddare? Wace hanya? Hanyoyin na farko ba su da kyawu, ba a gyara muna ba. Na biyu kuma, laihinka guda yanzu ka hau kwalta ka yi tahiya ka ɗan ɗau 'yan kilomitoci, to lalle baka da bambanci da ragon da za a ɗaurewa. Komi darajarka, komi matsayinka, komi tilawa ka, komi darajarka, komi girmanka. Mu yi makan mu haɗa ya ku bayan Allah. Ba magana jam'iyya kaza ba, ba magana wuri kaza ba. Mu kalli mutanen kirki daga cikinmu, mu kalli al'umma masu kirki daga cikinmu, mu kalli mutanen da idan muka zaɓe su, su ma su ji tsoron Allah. Sannan ba abin hannunsu a gabanmu ba, dai idan muka anshi abin hannunsu sun sai mu kenan, sai mu suka yi. Ba za mu iya faɗa musu gaskiya ba, ba za mu iya gyarawa ba. Idan aka ga wani abu na matsala, ba za a iya ce su gyara ba. Da haka ya ku bayan Allah, Allah ya hana albaghiyu, keta. Duk abin da ake keta, rowa ta shiga ciki, keta ce. Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya sa ya fi ƙetar kai ne, to yana cikin mai rabauta. Yanzu wani abin mamaki fa, babu wani mutum da zai iya kidan adadin mutanen da a wurin nan, amma bari yan agaji su to za su iya baka labari in an kare nawa aka samu taimako a sallah. Shi ma ba mu iya yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.